Ci gaba da rikicin Sudan da ake yi, kamfanin jiragen sama na Najeriya wanda aka fi sani da Peace Airline ya ɗauki alƙawarin maido da 'yan Najeriya kyauta idan amma an ba shi dama. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu, barkanku da sake saduwa da mu a cikin wannan shirin namu mai albarka. Rikicin Sudan, kamfanin sufurin jiragen sama na Air Peace zai ɗauki nauyin kwaso 'yan Najeriya kyauta. Kamfanin jiragen saman na Air Peace a Najeriya ya bayyana shirinsa na kwaso 'yan Najeriya da suka maƙale a Sudan, arewa maso gabashin Afirka kyauta idan har gwamnatin tarayya za ta samar masa da filin sauka da tashin jirgin sama mai aminci da tsaro a ƙasashen da ke maƙwabta a Sudan. Shugaban kamfanin Allen Onyema ne ya bayyana hakan a wata sanarwa da ya yi a jiya Litinin. A cewarsa, ɗaliban Najeriya da sauran waɗanda suka maƙale a ƙasar da ta faɗa yaƙi kwanan nan na buƙatar agajin gaggawa. Onyema ya ce ya zama dole ya taimaka domin kwaso 'yan Najeriya da suka maƙale a ƙasar da ake ci gaba da gwabza yaƙi, duba da cewa bai kamata Najeriya ta bari a kashe mata ko mutum ɗaya ba a Sudan. Haka kuma Air Peace ɗin a shirye yake ya kwashe 'yan Najeriya da suka maƙale a Sudan ɗin kyauta idan gwamnatin za ta ba shi izini na samun fili mai cike da tsaro kamar yadda ya bayyana. Ya ce a shirye muke mu yi cikin gaggawa babu ɓata lokaci duk wani aiki da zai inganta martabar ƙasa, haɗin kan ƙasa, zaman lafiya da haɗin kai, to mu ne a ciki. Har illa yau ba gudu ba ja da baya wajen so da yarda da ƙasarmu Najeriya. Muna jira a kai 'yan Najeriya da ke Sudan zuwa Kenya ko Uganda ko wata ƙasa, mu kuma za mu je da gaggawa mu kwaso su. Yanzu haka har iyayen wasu ɗaliban sun fara kira ga gare mu da mu taimaka, a shirye suke muke mu sake yin hakan, in ji su. Abubuwan da sun faru ne kamar yadda wata yarinya ta fito a wani shafin dandalin sada zumunta inda take bayyana irin damuwar da suke ciki, wanda ta ce an yi baris da su duk da cewa akwai ƙasashe ƙananu da suka yi irin wannan abu. Idan ba ku manta ba, a lokacin corona ma haka aka yi, ɗaliban da suke ƙasar China da 'yan kasuwar da suke Dubai da haɗi da ɗalibai aka yi baris da su har aka gama corona, babu wani jirgi da ya je da sunan Najeriya don kwaso su, sai dai mutum ya biya da kuɗinsa. Wanda suka bayyana hakan mazauna Dubai sun ce akwai ƙananan ƙasashen Afirka kamar Burkina Faso da Mali da sauransu wanda suka tura jirage kyauta. Wayannan ƙasashe ko kaɗan ba su kai ƙasar Najeriya arziki ba, amma sun san darajar 'yan ƙasansu. Kai hatta 'yan Nijar ma sun tura jirage kyauta domin kwaso 'yan ƙasarsu daga irin ƙasashen da suke fama da irin wannan abu lokacin corona. Sai gashi kuma yanzu yaƙi ma ake wanda ake ɗaukan bindiga a harbi mutum, amma Najeriya tana ci gaba da sharholiyarta game da yawon da bai cancanta ba, sun bar 'yan ƙasa a cikin wata ƙasa suna fama da zulumi. Muna kira ga Najeriya da kuma ƙasashe na Afirka musamman Najeriya da Nijar da su gaggauta kai jirage ko kuma in ce su gaggauta kai ɗauki ga wannan ƙasa ta Sudan domin a kwaso waɗannan mutane kuma a tabbatar cewa babu mutum ɗaya da ya rasa ransa, domin wannan shine yake cusa wa 'yan ƙasa kishin ƙasa da kuma ƙaunar ƙasa. Babu yadda za a yi a ce an bar ɗan ƙasa a wata ƙasa da yake cikin hatsari kuma a ce wai dole sai ya yi kishin ƙasa. Kishin ƙasa shine sai shugabanni sun nuna 'yan ƙasa soyayya, to wannan ne 'yan ƙasa su kuma za su ƙara ƙaunar ƙasarsu. Allah dai ya ƙara rufa mana asiri, ya ƙara kiyaye mu daga dukkan wasu matsaloli da suke damun mu a wannan duniya da ma Afirka baki ɗaya. Kar ku manta idan ya kuka zo tashar AA Boka ku danna subscribe, sannan ku danna ƙararrawar sanarwa, za mu dinga sanar da ku da zarar mun ɗora sabon bidiyo. Tashar AA Boka tashar ku ce, sai mun haɗu a bidiyon mu na gaba.